Assalamu alaikum. Ga yadda ake rijistan wannan update din da kuma yadda ake connecting da WhatsApp har a samu kuɗi, har a cire kuɗi a cikin wannan bidiyon, duka zan nuna muku. Yadda za ku yi, na farko da ku taɓa link ɗin, idan a group ne, idan a channel nawa kake. Yadda kuke gani, ina da mabiya 3,000 da wani abu a bayana. Za ka taɓa wannan link ɗin ko ki taɓa. Wannan update ɗin sabo ne, dama muna cikin cewa ba kuɗi, sai Allah ya aiko mana da wannan update ɗin. To yanzu duk wanda ya samu ya samu ya je ya gwada wannan update ɗin ya zo. Idan ka zo kai, zai kawo ka a nan, zai kawo ka a India. To sai ka dawo da shi Nigeria. Misali, idan ka dawo da shi kan Nigeria, zai baka alaman good. Sai ka zo ka danna wannan alaman yes, zai kawo ka a India. To idan ka ga dama za ka iya dawo da shi Hausa, amma in son samu ne ka dawo da shi English, ya fi daɗi. Sai ka ƙara dawowa ka danna yes. Sai ka zo ka danna wannan alaman yes ɗin, sai ka zo ka danna login now, wannan koren rubutu. In ka danna sa kamar haka, ga inda zai kawo ka direct link. Idan ya kawo, kamar da kuka sani, kamar da muke yin na da, wanda za su baka dama da ka yi amfani da email ne ko kuma da ka yi amfani da number waya. Idan kuma da ka yi amfani da email ne, sai ka bar sa akan email ɗin nan. Idan kuma da ka yi da number wayan ka ne, sai ka dawo da shi nan inda aka ce phone ɗin nan. To kamar haka, bancin ka dawo da shi gurin phone, daga nan gurin za ka kalli inda aka baka dama ka sa number wayan ka. Bari in sa ku gani. To kamar da kuke ganin, gashi nan na sa numban waya nawa. Idan ka tashi sa numban wayan ka, sai ka sa da country. Idan kai ma ba dan Najeriya ba ne, sai ka sa da country numban ka a nan gurin ne. Idan kuma da ka iya yi da email, sannan password, da ka iya sa password. Kar ka sa wanda za ka yi tunanin wani ya gane. Kar ka ga na sa 1234, kar ka sa, kai ka sa wani daban wanda ba za ka manta ba. Sai ka zo ka taɓa nan inda aka ce verify you are human ɗin nan, wannan dan tsakiyan bot ɗin nan sai ku taɓa. Bari in taɓa muku alaman dan tsakiyan nan. To inda kuka ga rawul ɗin nan, shi za ku taɓa. Idan ya gama, zai nuna muku cewa, kun ga yanzu bai yi ba, ya ce no error. To bancin ka danna wannan alaman din, zai baka alaman wannan success din, zai sa maka alaman good. Sai ka zo ka danna nan inda aka ce create account. To abun da nake so da ku, password din da ka saka a guri na farkon nan, shi zaka zo kasan nan ka sa irin sai zama na duka gurin nan iri ɗaya ne password ne. Sai ka zo ka danna create account. Rijista babu wahala, sannan samun kuɗi a ciki babu wahala. Idan ka mai da hankali, za ka iya samun 10,000 zuwa 20,000 a kullum a cikin wannan update ɗin zuwa sama. To daga can sama za ka kalli alamun saving, sai ka taɓa wannan saving ɗin, saboda ko da nan gaba idan ka zo, Google ya riga da ya maka saving ɗin wannan password ɗin. To ni bana da buƙatar ni saving, damun na riga da na yi rijista. Abu na farko, yanzu mun yi mataki na ɗaya, saura mataki na biyu in kai ku zuwa mataki na uku. Mataki na biyu shine zaka zo kanan inda aka ce monetizes, inda aka ce monetizes ɗin nan, gashi nan, zaka zo ka taba shi. Idan ka zo ka taba su, daga nan wani guri inda aka ce phone login, zaka zo ka taba shi ma. To nan gurin din, idan country kasan ka kai ba dan Najeriya ba ne, sai ka goge, sai ka sa country kasan ka. To ni tunda Najeriya ne, sai ka sa number WhatsApp naka a nan gurin. Number WhatsApp naka, misali gashi nan number da nake yin WhatsApp da ita. Yawa, sai ka zo ka danna wannan alama din, ga ta nan inda aka ce WhatsApp web ɗin nan. Wannan number, ka tabbata number da zaka saka a nan gurin da ita kake yin WhatsApp. Yanzu haka kana yin WhatsApp da ita, to ita zaka saka. Ka tabbata da WhatsApp din yana kan wayanka lokacin da zaka saka ta. Bancin ka saka, sai ka jira, za su aje maka wasu code a nan gurin din. Misali, ga sunan sun aje mana code din. To ga can wani message ya zo daga WhatsApp namu yanzu yanzu. Wannan code din da suka aje, zaka iya kwafan su kuma zaka iya ɗaukan su akan ka. To tunda baran ya ɗaukan su a kaina ba, baran wai na ɗauke su a kaina. Ga nan wannan message din da WhatsApp suka turo muna. To duk wani message da kaga WhatsApp sun turo maka a lokacin, zaka shige sa. Da ka shige sa, zai nuna ma confirm, zaka taba. Idan ka taba confirm, sai ka zo ka taba use mobile data, sai ka zo ka sa wannan code din da suka baka dama ka saka a wancan gurin. Idan kuka duba ne, sun bani dama na sa 77 ne, da haka gashi ina saka 77 din da suka bani dama in saka. Da ka jira ya gama. To nan yanayin ƙarfin network naka ne. Idan kana da ƙarfin network, zai iya wucewa lokaci ɗaya. Idan kuma baka da ƙarfin network sosai, zaka dan jira shi nan ɗayan ko minti 1 ne, baya kaiwa minti 1 ma zai gama. Misali, gashi nan kuna ganin yana yi. Yawa, to ba tare da bata lokaci ba, gashi nan ya riga da ya gama, ya nuna mana Google Chrome. To daga zarar ya gama, zaka zo ka danna wannan alama din, misali kamar haka, sai ka ƙara dawowa cikin nan din, cikin wannan website ɗin. Idan ka dawo, ga inda zai kawo ka directly. Da ka dawo, zai iya nuno ka a ciki. Misali, kun ga yanzu na riga da na yi connecting. Yawa, to ga inda zai ka dawo nan gurin inda ka ce home, zaka dawo ka duba alaman kai ka yi connecting da WhatsApp naka ne ko kuma baka yi ba. To bancin ka dawo gurin, yanzu kun ga mun yi mataki na biyu kenan, saura mataki na uku, wato shine ƙarshen bidiyon, yadda ake cire kuɗi daga ciki. To idan kana da WhatsApp da yawa, zaka iya creating din account a ƙasanka, zaka iya creating din account a ƙasanka. Inda aka ce inviting friends nan, Idan ka zo ka taba sa, ga inda zaka copy link naka. Ka tabbata da koren rubutun nan ya fito. Da ka copy link naka, sai ka je ka wata browser daban kai pasting wannan link, kai wata sabuwar register a gurin, sai ka ma wannan WhatsApp din linki. Idan yayi 24 hours su baka 1500 a wannan sabon wannan account din naka. To da ka zo ka nan gurin inda aka ce me ɗin nan, gashi nan. In mun zo mun taba me, za mu zo mu duba linkin namu yayi ko bai yi ba. Yawa, to ga nan wani guri a nan gurin inda aka ce WhatsApp, za ku zo ku taba sa. To kun ga wannan number yanzu na ɗaura ta, ga ta nan tana online. Da haka babu wani bata lokaci, ga ta nan tana online. Duk inda ka zo ka ga yanzu suna online, ko minti 1 ban yi da ɗaurawa ba. To yanzu wannan number ta ɗauro. Wannan shine da ake yi. Da fatan za ku tsaya ku fahimci me ake nufi a cikin wannan bidiyon, sannan kuma ku yi abun da nan. Ga yadda ake cire kuɗi, ban nuna muku yadda ake cire kuɗi ba. Za ka zo ka danna gurin withdraw. Idan ka zo ka danna gurin withdraw, ba wahala. To daga nan gurin idan ka danna gurin withdraw, za ka kalli da ka ce maka add bank card nan, gashi nan zaka taba sa. Da ka taba sa, nan gurin zaka saka sunan bankin da kake so ka yi amfani da shi. Kowane banki akwai sa. Yau bancin ka taba nan, zaka zo ka saka account number ka, nan zaka saka sunan ka na banki, wato ma'ana kamar irin ka tura mutum kuɗi ko kuma wani ya turo, to tunan zaka sa nan. Zaka saka email naka na asali da ka yi rijista, sai ka zo ka sa number wayanka, sai ka zo ka danna saving. To da zarar kuɗin ka ya kai ₦3,300, da ka cire sa successful. In Allah ya da kuɗin ka zai fita. Allah ya ba mu sa'a da rabo. Ku tuttura ma 'yan wasu ma domin su amfana. Allah ya ba mu sa'a da rabo. Na